Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tanana. Wa za ya mai da halin na wadiyo, in ba za a Amadu Bello ba ne ba. Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tanana. Wa za ya mai da halin na wadiyo, in ba za a Amadu Bello ba ne ba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma. Mu kuma gayyato masu ruwa da tsaki ko masana a wannan ɓangaren don yin tsokaci a kai. Wani ɓangare na aikace-aikacen wannan tasha na ci gaba da faɗakarwa da kuma ilmantar da ku kan ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Allah cikin ikonsa, a wannan makon za mu duba wani ɓangare mai matuƙar muhimmanci ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara, wato ɓangaren ayyuka da samar da ababen more rayuwa a ƙarƙashin gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta Gwamna Dauda Lawal. Inda aka fito, inda ake da kuma inda aka dosa. Domin tattauna wannan batu, yanzu haka kai tsaye a ɗakin na watso muku shirye-shirye muna tare da mai girma kwamishinan ayyuka da samar da ababen more rayuwa na jihar Zamfara, Honorable Lawal Barau Bungudu. Honorable, muna barka da zuwa.
Ina godiya ƙwarai da gaske da kuka bani dama in zo. Na gode.
Masha Allah. Da shi ne za mu tattauna wannan batu cikin sa'a ɗaya. Kuma kamar yadda shirin ya al'adanta, idan muka yi matashiya za mu buɗe layi don ba ku damar bugu waya ku ba da taku gudunmawa kan wannan batu da za mu yi tsokaci a kai. Tare da mai girma kwamishina akwai a Alhaji Muhammad Garba Gusau, sannan kuma muna dakon isowar wasu daga cikin wato jami'ai na ita wannan ma'aikata. Har ila yau mai girma kwamishina na tare da rakiyar jami'in hulɗa da jama'a na ita wannan ma'aikata, Malam Awal Umar. Da fatar za ku ƙara sautin akwatunan talabijin ɗinku kuma bi mu sannu a hankali don ji da ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. Honorable, bari mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu da jin shin ya wannan gwamnati ta Gwamna Dauda Lawal ta taras da wannan muhimmin ɓangare na ayyuka da samar da ababen more rayuwa a wannan jiha ta Zamfara lokacin da ta karɓi ragamar jagoranci.
To, assalamu alaikum al'ummar jihar Zamfara. Ina matuƙar farin ciki da Allah ya bani iko bayan na yi fama da jinya na samu damar da zan zo in halarci gidan talabijin na ƙasa NTA da ke Gusau in yi bayani akan ayyuka da kuma irin abubuwan da wannan gwamnati tamu take ciki, take yi, wanda za ta yi da kuma wanda ta yi insha Allah. Ka tambaye ni tambaya mai muhimmanci. Allah cikin ikonsa ya sa ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi aiki a transition committee na wannan gwamnati tun daga ranar farko har zuwa ranar ƙarshe da aka yi mulki.
Wato kwamitin karɓar mulki kenan.
Eh, insha Allah. Kuma kamar yadda ka yi tambaya, abubuwan da muka isko ba su da kyau. Gaskiya ba su da kyau, domin mun isko abubuwan da dukkan wani mai kishin jihar Zamfara bai baƙin ciki da cewa wannan gwamnati ta wuce irin waɗannan abubuwan aka yi ta yi, an ɗibi kuɗin al'umma babu kamar babu gobe. Za ka ga ayyuka da dama maƙudai na biliyoyin kuɗi wanda an ba da su, an anshi kuɗin nan 100%, ayyukan nan ba a yi ba. Misali, akwai wata zan baka nan ba da nisa da kuma aka ce an ba da kwangilar stadium biliyan 5, aka ɗibi kuɗi biliyan kusan 3 aka ba ɗan kwangila.
Filin wasa.
To ko wurin ma babu. Ga sunan irin abubuwa da yawa, ga ayyuka nan na gidan gwamnati, ga Gusau Hotel da aka rushe aka ce an kusa kammala, ga asibitin Farida, ga rest house, ga hanyoyi nan daban-daban waɗanda aka ce an yi an anshi kuɗin. Abubuwan ba su da kyan faɗa. Abubuwan ba su da kyan faɗa ko kaɗan.
Amma cikin ikon Allah da iyawar Allah, mun zo mun tarar da ana ma'aikata na bin bashin albashi da kusan wata 4. Mun tarar da fensho akwai na wajen shekara 12 ba a biya ba, fensho da gratuity da ma'aikata. Mun tarar da gidan ruwa baya aiki, mun tarar da asibitoci ba su aiki, mun tarar da WAEC da NECO ana bin bashi da shekara 4, yaran mu ba su iya ci gaba da karatu, ba a barin su zauna jarabawa. Ina son ku san cewa kowane shekara akalla yaron Zamfara 20,000 ke rubuta WAEC.
Kuma gwamnati ke biya.
Kuma gwamnati ke biya. Haka shekara 4 ba a biya. Har aka kai wajen da an daina. In fact, shekarar ta gabata yaro 20,000 na Zamfara bai rubuta WAEC ba. That's 2022, shekara ta 2022.
2022.
Zuwan mu ne baran aka ɗaukar bashin da ruwan kai muka rage bashin, sannan suka bari Aka cimma matsaya aka bari aka yi, kuma haka muke har yanzu.
Aka cimma matsaya.
So abubuwan ba su da kyau. Ga yaran mu can da ke karatu waje, Cyprus, Sudan, haka ko ina bashi, ko ina matsalar malam, mun tarar da matsala ba kyau.
Wato ƙalubale dai ta kowane ɓangare. To ya aka soma duk da waɗannan ƙalubale?
To kaga shi abin da ɗan adam yake tafiyar da shi shine fata na gari. Ka gane ba dukkan mu manufa.
Kyakkyawan manufa.
Cikin abin da muka ce mun zo mu ceto Zamfara, mutane na cewa ceto Zamfara ce, eh, ceto Zamfara muka zo. Duk jihar ta tsinci kanta cikin irin waɗannan matsaloli, to kuma aka samu gwamnati ta zo ta karɓa. Kai dai ka san ba kuɗi ba ne za a tarar da za a ce a wani wasan ba. Dole sai an zauna an yi karatun ta natsu, a san meye ne ya kamata a yi domin a fara aiki. Na ɗaya kaga da zuwa gwamna cikin ikon Ubangiji ya biya albashin ma'aikata, kuma har yanzu ban ce muna wuce 26 ba ba a biya albashin ma'aikata ba a Zamfara insha Allah. Fensho kuma ko watan 2 da ya wuce gwamnatin mu ta biya miliyan 613 a matsayin fensho da gratuity ga ma'aikatan da suka bauta ma ƙasa.
Waɗanda suka aje aiki.
Kowane wata haka ake yi. Na san gwamna ya ba da instruction, umarni yawa cewa da zarar an biya albashi abin da ya rage to a biya mutanen da suka sayar da ƙarhinsu suka bauta mu jihar Zamfara, a biya su haƙƙinsu.
Umarni.
Wasu sun mutu suna jiran wannan haƙƙi nasu, wasu ma ba lahiya.
Wasu ba lahiya.
So insha Allah akan haka ake. Ga mu nan kuna ganin ruwa suna aiki, gidan ruwa ana samun ruwa cikin garin Gusau, ga aikin hanyoyi nan kuna ganin ana yi, ga asibitoci nan ana ba da magunguna, ga yaranmu nan suna rubuta jarabawoyinsu.
Wato abubuwa dai sun soma daidaituwa.
In sun fara kankama insha Allah. Ka san ɓanna tana da wahala, gyara ke da waya.
Gyara.
Amma insha Allahu mutanen Zamfara za su zo su ce gwamma da aka yi Allah ya so.
Wannan ɓangare naka da kacokan za mu tattauna a kai na ayyuka da samar da ababen more rayuwa yana cikin muhimman ɓangarorin da ita wannan gwamnati ta baiwa fifiko a ƙarara.
Haka.
Jim kaɗan bayan ta karɓi jagoranci wannan jiha duk da waɗannan ƙalubale da ka lissafto.
Haka insha Allah.
Ina tuna kimanin watanni 9 da suka wuce shi mai girma gwamna ya ƙaddamar da aikin gyaran hanyoyin cikin garin Gusau.
Haka insha Allah.
A ƙarƙashin shirin nan na gwamnati yau na sabunta birane da garuruwa, manyan garuruwa na jiha.
Urban renewal na gyara babban birnin jiha. Haka insha Allah, insha Allah.
Za mu so mu ji kawo yanzu me ake ciki cikin wannan aiki.
To ai shi in ka ce kana aiki ba abu ne wanda yake na hanyoyi, ba abu ne wanda yake ɓoye. Duk wanda yake fitowa garin Gusau da wanda yake shigowa garin Gusau da 'yan cikin gari wanda ke gani suna ganin me muke yi. Kamar yadda kai magana hanyoyin nan huɗu waɗanda da su muka fara, an rantsar da mu kamar yau da wansa hake gwamnati sai na je an kaddamar da waɗannan hanyoyi. Bello Bara'u zuwa police station, Bello Bara'u zuwa Nasiha tsohon kasuwa, Bello Bara'u zuwa gidan gwamnati, daga 'yan keke zuwa gidan Sarkin Katsina Gusau zuwa tankin ruwa.
Tankin ruwa.
Ga suna ana yi. Sannan ga wani yanzu da aka ɗauko daga Lalan zuwa Government House. Sannan ga wacce ita an ƙare ta daga Lalan ta Sokoto zuwa Government House nan cikin gari. Sannan akwai hanyoyi guda bakwai daga titin Alhaji Bungudu zuwa Birnin Ruwa, zuwa titin Zanna, zuwa nan hanyar 'yan Ɗorayi daga gada Abu Magaji, hanyoyi guda bakwai. So in ka haɗa bakwai ga huɗu, 11 kenan.
11 kenan.
Kusan dai hanyoyi 12 na san cikin garin Gusau ana nan insha Allah an ba da kwangila su kuma ana yi. Sannan ba nan ɗaya ba, in ka duba ga akwai wasu hanyoyi da yawa kamar yanzu shekaran jiya mitin da council da muka yi.
Na majalisar zartarwa. Taron majalisar zartarwa na jiha.
Yauwa mun yadda council ta ba da za a ba da kwangila, an yadda a ba da kwangilar gina airport.
Filin jirgin sama kenan.
Filin jirgin sama. Kuma ba wai a irin na da ba, da ana cewa za a gina tun mamu da aka alwashi za a gina jirgin sama. Aka zo shehi za a gina Aka zo
Za a gina ko za a ci gaba da, tunda kamar muhimmin aikin da kuka gada yana ciki.
A in ka ce aikin da aka yi kamar ba a yi shi ba ne.
To.
Akwai abin da ake cewa integrity test. Injiniyoyi ne ƙwararri za a kira su zo su gwada shi abubuwan da za a yi. Ka ce za ka yi shi jirgi inda komi na jirgi, ka tuna abu ne wanda yake ɗaukar mutane da ɗimbin yawa ya yi sama da su.
Sararin sama.
Kame ya wasu sai ya gudu akan wani wuri da aka ce mara runway. Duk da runway ɗin nan da aka yi, maimakon a yi 2.6 sai aka zo aka yi 2.3 ko 2.2, an rage mata faɗi. Kaga haɗari ne wannan.
To.
Akwai abubuwa komi da ka sani na sake shi za a yi.
Yanzu sabo za aiki ya koma ƙasa.
Komi sake shi za a yi don ba a yi ba ka fara aikin ginin jirgin sama ka je kan nemi izini ga hukumomin da adda wannan NCCA, FAAN, ga su nan dai.
hukumomin da lamarin shafa.
Sai sun zo sun komi kai sai sun ga cewa kayan shi yadda ya kamata ka yi shi.
Daidai da ƙa'idojin da anka gindaya.
To wancan ɗan kwangila an bashi ba tare da an je an nemi permission ko ɗaya ba.
To.
To ya za a yi gaba ɗaya abin da duk kasan an yi wurin na wallahi canza shi za a yi don ba a yi mai kyau ba. Amma ga takarda an ce an yi kashi 60.
Cikin ɗari.
Eh, an karɓi kuɗi sun yi biliyan kusan 8, 7 zuwa 8, an canye wannan kuɗin.
Wannan ɓangare yana da muhimmanci, mai girma kwamishina, za mu dawo za mu ƙara diba shi a cikin shirin nan gaba kaɗan.
Okay.
Amma kafin nan bari mu koma batun hanyoyi. Waɗannan hanyoyi na cikin garin Gusau, akwai masu ganin kamata ya a ce kawo yanzu an gama su, la'akari da lokacin da aka ɗauka ana yin su.
Wato to kai kuma ai kowace kwangila tana da kamar kowace kwangila tana da rayuwa.
Ban sani ba me za ka ce game da wannan wasu ɓangarori Na.
Sannan inda irin ayyukan da muka ake yi da ne a karkare kawai a zuba kwalta a sa dutse, da yanzu duk an ƙare.
To.
Yanzu nan gehen kuɗin nan, nan gehen ku na dawo jinya na garantar da 'yan kwangila suna aiki. To in ka duba wurin tanke ruwan nan, fadama ne. Kenan ƙasa akwai ruwa na kwanci.
Don haka ko an yi titi.
Da zo nace sai an yi ramuka, aka yi rami, aka gina rami, za ka ga laka ce ƙasa. Muka ce duk sai an kwashe lakan nan, a sa manyan duwatsu, a sa dutse. Don me? Don aiki mai inganci. To ya za a yi aiki ya hanzari ko a yi shi da sauri in ana irin wannan kulawa? Ka gane abin da ke nufi?
Na fahimta.
Inda da ne da an ba da hanya kar sai a ɗauko baƙin mai a zuba a sa kwalta.
Nan take an gama.
An ƙare. Amma kai ka ga hanyar, ka ga kabrin titin da ake yi, ka ga irin mabiyar ruwan da ake yi, ka ga irin ramin da ake a cika shi da dutse kamin a kawo a sa lateral ƙasa tsakuwa a cika kamin a zo a sa kwalta. Don haka dole ne kuma ai har yanzu ba mu kai fagen da adadin wa'adin da aka ɗiba ma 'yan kwangila su ƙare ba.
Wata 12?
Eh, akwai wanda aka ce wata 12. Wannan aikin sun yi kusan kashi 60 cikin shi.
Kawo yanzu.
Eh, kawo yanzu.
Na.
Kuma akwai matsaloli ka kamar yanzu tsohon kasuwa. Kullum muna samun matsala ga mutane.
To su jama'a.
Jama'a.
Mazauna yankin.
Ya, za ga har gobe mutane za su zo da baro su aza kan inda ake aiki. Wannan zai kawo delay, yana kawo tsaiko ga aikin.
Tsaiko.
Ka gane ba?
Na'am.
Kullum muna yi, wallahi kamin in zo nan sai da ni je wurin nan da baki na ɗan zarota ana gaya mutane su jaye. Ba su mutane ta ɓangaren nan muna samun matsala. Ka gane? Sannan ga samari ana aiki suna neman ganima, su cire wai ganima.
Su cire wasu abubuwa da suka ganin wanda za su tai su sayar.
To ka gani, to kullum cikin wanga matsala muke, amma aiki insha Allah yana tafiya kuma da yardar Allah za a ƙare shi kamar yadda muke so a ƙare shi in Allah ya so.
Akwai batun ko masu kallon wannan gwamnati taku kawai ta mai da hankali ga Gusau babban birnin jiha, ta ƙyale sauran yankunan ƙananan hukumomi, musamman ga batutuwan da suka shafi aikin hanyoyi. Ban sani ba me za ka ce masu irin wannan?
A wannan kuskure ne. Ina jin ya kai sati 2 da aka yi magana cewa an kusa shekara za a yi bikin shekara cika shekara ɗaya da hawan wannan gwamnati. Aka ce a tantance ayyukan da mai girma gwamna zai je ya ƙaddamar.
Ya ƙaddamar.
Akwai ayyuka ɗaya ɗaya 2,000 da kusan ɗari uku.
2,300.
Eh, wanda ana wasu across asibiti ne ko makarantun ne kaɗai na san an ba da firamare 200, banda asibitoci, banda me ake ce musu, what do you call them, riyoji, ka gane, eh, na samar da ruwan sha.
Na'am. Na samar da ruwan sha.
Ayyuka ne na san sun kai 2,300 wanda all an watsa su ne cikin jihar nan, ba wai babban birnin jiha ba. Sannan cikin kasafin kuɗi na 2024 akwai hanyoyi da yawa waɗanda za a yi wurare da yawa.
Yanzu hanyar da ake Mallama zuwa abin nan Masawan Mudi, ai hanya ce wanda kamfanin yana nan yana yi.
Mm.
An ba da ita kusan biliyan 6, ana nan ana aiki.
Na'am.
Ga hanyoyi nan, ga wagga ta Jauri zuwa ina ne sunan garin nan, ga sunan hanyoyi da yawa, kusan hanya 18 wanda an sa su ga kashi, kuma ana nan ana ba da kwangilolin su ana yi.
Dogon kaɗe. Mm.
Babban birni nan muke so, don haka duk wanda zo zai ga nan ake aiki, amma ƙauyuka ana nan ana yi.
Su ma ana nan ana yi.
Ga ruwa nan na Marado an gyara fiye da shekara 13 babu ruwa, mun je mun gyara, mutane ai su dubi wannan. Ga sunan an gyara Bukkuyum, ga sunan an gyara Ƙaura, suna nan. Yanzu lokal gaman biyan muka ɗauka kuma da za a je a yi wannan aikin ruwa, ana nan ana yi insha Allah.
Ka yi maganar ingancin aiki wanda ka ce ya saɓa ma abun da aka saba da shi a baya.
Eh, haka.
To ko wannan shi ke da nasaba da tsadar da ake ganin wannan kwangila ta yi?
In mutane suka yi min tambaya nan, nakan tambaye su abu ɗaya.
Mm.
Na ɗaya, ingancin aiki
Mm.
yana dole ne in za ka aiki mai inganci dole ne ya ci kuɗi. Na biyu, rayuwar da muke ita yanzu ita muke da ita shekarun da suka wuce, shekarar ta wuce, nawa ake sayan burodi misali? 400, yau ga yanan 950, 1000 nan cikin garin Gusau. Nawa muke sayan buhun siminti? Nawa muke sayan rodi? Rodi kana sayan rodi 3,000, 4,000, yau ga kusan 17,000. Ka gane abin da ke nufi?
Na'am.
Ai ingancin aiki da muke yi, insha Allah ina gaya mutane duk wanda Allah zai rayar ya kai shekara 30 sai ya bi titin mu bai gaba rami ba in Allah ya so. Ba irin ka fara aiki yau kamin ka ƙarasa shi nan inda ka ƙare ma ya lalace ba, ba ka ƙoƙarin ka dawo kana mai da wannan, ba shi muke yi ba.
Mm.
Duk aikin da muke yi inganci ne. Sannan alhamdulillah wannan zan faɗa ko ina. Saɓanin ba in za a ba da aiki, gwamna yana da interest, kwamishina yana da interest. Ba ɗan kwangila da zai zo ce Dauda ya kira shi, ba ɗan kwangila da cewa ni Lawan na kira shi na ce kamar kabo. Don me? Don in kai aikin bai yi ba zan ce ka ebe shi ka gyara shi.
Ba kunya.
Ba kunya.
An ce sai ido ya ci.
To ban ma ci insha Allah, kuma Dauda bai ma ci insha Allah, balle har ai kunya.
To sai baki ya ci. Na'am.
Duk aikin da bai yi ba wallahi ko shekaran jiya yanzu in ka bi tsohon kasuwa za ka ga akwai da kamar Bello Bara'u nan wangal yadda aka yi, za ka ga wuri da yanzu jiya an je ana ebe shi.
Mm.
Taka ni je ni wata ran sai ni ga kwalta tana lauɗi.
Mm. Alamun akwai.
Eh a'a ba an sa kwalta da yawa.
Na'am.
Yanzu in ka duba za a kwashe shi.
Mm. A gyara.
Akwai inda ɗan kwangila ya ƙara aiki ya yi rufin mai kyau ya yi, amma raftar na ga ta yi raƙumi.
Mm.
Cewa ni a kware. Aka kware kwanon gaba ɗaya. Inda na irin gwamnatin da ne na isa in haka.
Mm.
Gwamna ya karɓa, ni ma na karɓa.
To, mai girma kwamishina, wannan za mu ce zargi dai ne ga
A'a ba ai na gaya ma, ni ina gaya ma kakkace zargi ne.
Na.
Ina cikin wanda suka binciki gwamnati da ta wuce.
Mm. Kun ga irin abu na'am.
Ba zargi, wanda duk yake zargi ne kai da kotu.
Mm.
Ka gane ba zargi cikin shi.
Na'am. Mm. Ba da kwangila da maƙudan kuɗaɗe kawai zai sa ƙila aiwatar da ayyuka masu nagarta ba. Akwai abin da ake cewa sanya ido daga ƙwararru, musamman daga ma'aikatar taka, wanda suke da alhakin sanya ido su tabbatar da an yi abin da ya kamata.
Haka haka.
Wani shiri kuka yi ta wannan ɓangaren?
Yanzu ba na ga baka misali nan na ce na ga na zo na sa an yi taya ramu sai a yi mita 100 a yi rami ana gwada laka.
Mm.
Injiniyoyi na suka zo suka gaya min ga abin da suka gani. Kowace hanya ake yi har Bukkuyum yanzu inda ba zaman lahiya irin inda ake jin tsoro.
Mm.
Har can muna da injiniyoyi da muke ajiyewa. Duk hanyar da ake muna da site engineers da muke ajiyewa.
Mm.
Kuma da sun ga wani abu mara kyau dole ne ku gaya mini, domin ƙarshen kowane sati sai kun sa hannu aikin nan kun tabbatar da ya yi kyau. In aka samu saɓanin haka ga baya nan gaba, kai ka san kai ne za a riƙe wayanka.
Mm. Na'am.
To ba wai ba da a'a, injiniyoyin mu suna nan ana yi. Babu dare ba rana wallahi suna nan ana yi da su.
Masha Allah.
Eh,
Bari mu cira ta zuwa ɓangaren ilimi. Kamar yadda ka somo a matashiyar wannan tattaunawa tamu, ka yi maganar ayyukan kwangila da wannan gwamnati taku ta bayar ɓangaren ilimi.
haka.
Zan so ka ƙara yi wa masu kallon mu tsokaci game da halin da waɗannan ayyuka suke ciki kawo yanzu.
Kamin in yi tsokaci a wannan ina so in baka wani abin da ya faru satin da ya wuce.
To.
Gwamna yana waje akan har samo mu Zamfara maganar tsaro.
Mm.
Sai WAEC ta hidda sakamakon ya ake ce ma grading, a yi grading jihohi.
Hukumar shirya jarabawa. Mm. Kowacce ga matsayin da take a kai.
Matsayin kowace jiha akan sakamakon da ta hisuwa na jaraba da aka yi dubu alif dubu 2023.
Na'am. Da 2023.
Cikin jihohi 36 da Abuja,
Na'am.
Zamfara ce ta 36.
36 butar kenan.
A'a, ai saboda an Kano Abuja sai muka wuce Yobe.
Mm. Na'am.
Yobe ita ce ta 37.
Mm. Zamfara tana ta 36.
Mu a ta 36.
Kusa ga butar take.
Mu a ɓutal ma da gare mu sai Yobe.
Mm. Mm. Sai
To wannan ya nuna maka irin bala'in da al'umma Zamfara take ciki game da harkar ilimi. To dole ne gwamna ka ga ya declaring state of emergency.
doka ta ɓaci ɓangaren ilimi.
Ya sa dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi, ya sa a ɓangaren lahiya.
Lafiya. Mm.
Kuma in ka duba ga ana ta gyaran makarantun ne nan cikin, in ka je su science, su Sambo, su Jigas, su ina za ga ana gyara, kuma za a kawo kayan koyon karatu. Ba wai a gyara kawai ɗaki ba ne, a'a, kayan koyon karatu, kayan aiki za a kawo.
Mm. Kawo aiki. Mm.
Kuma ko ta yanzu haka maganar da muka yi yau, gwamna ya bi ƙasar da zai je America, kuma akan maganar afforestation ne, irin yanayin itace da sauransu da kuma ilimi.
Matsalar yaƙi da hamada. Mm.
So dole dole ne mu ba kanmu adalci. Zamfara mun tsinci cikin wani hali na ko su, kuma dole ne gwamnati yanzu ta dage, insha Allah kamin mu bari sai mun ɗaga martabar Zamfara ga ilimi daga 36 ɗin ya zama cikin ko na farkon 20 insha Allah, a ce ko sha daga sha zuwa wani abu insha Allah, in Allah ya so.
To muna fatar Allah ya tabbatar da hakan. To a ɓangaren kiwon lafiya fa, me za ka faɗa masu kallon mu?
Alhamdulillahi, yau in rashin lahiya ya kama ka a jihar Zamfara aka ce sai an maka wani test, to ɗayan biyu, ko dai ka je Sokoto in akwai shi, in babu ko Kaduna ko kuma Kano.
Ko Zaria ƙila.
Zaria babu. Ni nan an taɓa ɗauka ta last September, a Somi aka ɗauke ni garin nan har Kano.
Mm. Mm.
Kuma ina zuwa Kano, ana zuwa da ni Kano aka gwada, babu abin da za a gwada Zamfara, aka gwada aka gano ga irin ciwon, aka fara yi min treatment. Ko da garin Allah ya waye na abin nan, na farfaɗo, na fara magana ma da mutane.
Mm. Na'am.
So alhamdulillahi, kowane zone, sanitarial zone guda uku za a yi asibitota masu kyau wanda za a yi irin wannan gwaje-gwaje.
Mm. Yankunan 'yan majalisar dattawa. Mm.
Sannan alhamdulillahi wannan Yariman Bakura, duk wani abu na gwaji da za a ce sai ka je ka bar gari, gwamna insha Allah satin da aka za a yi council ɗin da za a yi next, za a ba da kwangilar da za a yi wannan gyara, za a gyara ta, a yi expanding ɗinta, sannan a kawo mata kaya na zamani, masuna na zamani na gwaje-gwaje.
Mm. Mm.
Yanzu ta yadda ya America, jahilai suka suna kuka ai gwamna ya cika yawo. Akwai abin da a dialysis machine wanga daga tace jini ga masu ciwon koda.
Mm. Mm.
A tahiyar nan da ya yi shekaran jiya ya haɗu da wani aboki ne.
America. Mm.
Aboki ne ya san irin yadda jihar Zamfara take, ya ce daula zan baku kyauta ta dialysis machine guda tara.
Wannan mashin ɗin.
Wallahi tallahi
Mm. Lallai wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
tara.
Mm.
So in ka ɗauki dialysis machine ba wanda ya kasa biliyan 1. Babu mashin dialysis machine da ya kasa biliyan 1. Aboki na ce zai bashi tara. In fact ya bashi, ya gaya masa yanzu haka jirgin ruwa ya kai su a me ake ce mishi a Ghana.
Mm.
Gwamna ya ba da umarni ga kwamishinan lahiya a je a ɗauko su a kawo su Zamfara.
Alhamdulillah.
Wannan abu ne wanda in kana zaune ba za ka samu ba.
Mm. Ƙwarai.
Ka gane ko?
Na'am.
To amma mutane ka san kowa da ba a hana mutum ya ƙorafi.
Mm.
Amma in za ka yi ƙorafi ka rinƙa yin adalci ga ƙorafinka.
Mm. Kuma ƙila masu yin ƙorafin ba su da haƙiƙanin bayanin haƙiƙanin da al'amari yake.
Ba dai an ce ka ta waje ba, su da ka je waje yawo ka tafi.
Eh, don haka irin wannan tattaunawa take da muhimmanci.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Al'umma su san me ake ciki. Yawwa, su san ba yawon ba ne kawai ake yi.
Magani nawa tafiya irin wannan ta da ya aka kawo Zamfara kuma ana raba asibitoci suna da yawa.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Eh,
Mm. Akwai maganar hanyoyi na yankunan ƙananan hukumomi da dama waɗanda aka shata za a yi a kasafin kuɗi na wannan shekara.
haka,
Wanda lokacin da mai girma gwamna ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗi a gaban majalisar dokoki ta jiha ya zayyano waɗannan hanyoyi.
haka.
Shin kawo yanzu me ake ciki game da waɗannan?
Last council da aka yi an zayyana waɗannan ayyuka, kuma kamar yadda na faɗa ma akwai waɗanda an ba da, an fara ba da, kamar yanzu na Mallama a Bukkuyum, kamar akwai wanda za a yi daga Maradun zuwa mai sunan garin Gora, akwai su.
Mm.
Hakkinmu ne yanzu muna ƙara wannan council meeting ɗin majalisar zartarwa.
Mm.
Na gaya wa permanent secretary ɗina a zo a fara process na ba da wannan kwangilolin insha Allah.
Na'am. Mm.
Duk da yake zan koma asibiti, amma na ba shi umarni kamin in koma a fara insha Allah.
Masha Allah.
Eh, in Allah ya so.
A Wani zai yi mamaki, ko in ce da dama za a yi mamaki, irin yadda ka fara matashiyar wannan shiri na ƙalubalen da kuka taras ta ɓangarora daban-daban, basusa, sannan ba a tarar da kuɗi ba, kuma a ce duk waɗannan ayyuka yanzu kun jajibo su.
Dukansu.
Shi ina aka samu waɗannan kuɗaɗe?
A yanzu hanyar da muka ba da airport, in aka faɗi kuɗin mutane za su ce wa ina za a samu wannan kuɗi. To amma kamar yadda gaya maka farko,
Kyakkyawan manufa.
Kyakkyawan manufa da rage zalunci. Ka fahimci abin da ke nufi? Ba zan so in yi wasu bayanai ba domin suna da yawa, amma dai abin da kenan na ɗaya, kaga muna son mu zo mu ƙara kuɗin shiga na Zamfara. Mutane da yawa na mamaki, a ina ne mutane ne ke samun kuɗin su? An rage ɓanna.
Ƙila wuraren da kuɗaɗen kan
inda ke yaya an rage, an daɗe, kamar ka cika tanki ne da ruwa, ka ga ramuka, ka nemo leda kana toshewa. An rage wannan sosai da sosai. To dole ne a samu kuɗi. Na biyu, akwai hikima. Ina so ka san gwamnan mu ma'aikacin banki ne a da. Kamar yanzu mutane ran da aka yi cancel aka ce wanga aiki na airport ina za a biya 30% ne, ce ai ya duba akwai wani tsohon bond wanda Zamfara tana da shi amma ba san ma tana da shi ba. Za mu yi amfani da shi mu samu biliyan 12, mu haɗa da biliyan 8 da aka yi budget ga wannan airport, na haɗa a ba ɗan kwangila da yau a tun ya yi 30% na aikin da za a yi. Abinda a burin gwamna ga airport, insha Allah shekara ta baɗi muna da runway da ko alhazanmu suna iya su fara tashi daga nan. Abin da yake so kenan Allah so. So kuɗi, hanyar shigarwa, kuɗin shigarwa na jiha, toshe leakages inda ke yoyo, da kuma hanyoyi na zamani.
Kafafen da suka zo da
Yanzu ga hanyar Ɗan Sadau daga Gusau. Ranan muna zaune gwamna kira Dangote. Sun haɗu da Dangote, Dangote ya yi alƙawarin zai iya sa mana kuɗi ya yi mana wannan hanya ɗin. Yeah. To inda da ne Dangote ya ce ya yahi Zamfara.
Zai mana kyauta?
Insha Allah. Insha Allah. Ka gane ba? Ga da Dangote da duk wani irin NGO masu ba da tallafi gaba ɗaya sun ce sun yahe Zamfara.
masu ba da Saboda me?
In sun kawo kayan ko kuɗin yake ake a soke aljihu. To don me za su ci gaba da ba da ba ka ba da abu don talaka amma ya ƙare ga aljihun ma'aikatan gwamnati da jami'an gwamnati?
Bai yi tasirin da
Gaba ɗaya suka ce sun yi suspended activities ɗin su Zamfara gaba ɗaya, amma suna nan muna dawo da su insha Allah.
To masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Mai Muke Ciki na tashar NTA Gusau. Inda a wannan makon shirin ke karɓar bakuncin mai girma kwamishinan ayyuka da samar da ababen more rayuwa na jihar Zamfara, Alhaji Lawal Barau Bungudu. Kawai yanzu dai kun ji matashiya, inda aka fito, inda ake, da ma kusan inda aka dosa. Kuma za mu iya cewa lokaci yayi da za mu buɗe layi don ba ku dama ku bugo waya ku ba da taku gudunmawa kan wannan batu da muke tattaunawa a kai. Lokacin da mai girma kwamishina ke gabatar da jawabinsa, mun shaidi shigowar wato daraktan kuɗi na wannan ma'aikata, Alhaji Abubakar Mande, da kuma daraktan kula da civil engineering, harkar hanyoyi na ita wannan ma'aikata, Injiniya Amiru Musa. Muna musu barka da zuwa. To masu kallon mu, kusan lokaci yayi da za mu buɗe layi mu ba ku dama ku bugo waya. Sai dai a yau ba lambar da aka saba da ita bace, kasancewar wancan tarho da muka saba amfani da shi ya ɗan samu tangarɗa. Lambar da za mu yi amfani da ita ita ce 08067565663. 08067565663. Wannan ita ce lambar da za a yi amfani da ita. Ko kuma to ga har mun soma samun kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Barka da wuni, sannu ku da aiki.
Yawwa, da wa muke magana?
Kuna magana da Aliyu.
Aliyu daga ina?
Kuna magana da Aliyu.
Aliyu wa daga ina?
Daga Damfa.
To Aliyu, kana tare da shirin Mai Muke Ciki na tashar NTA Gusau. Me tambaya ko gudunmawarka? Muna jin ka Malam Aliyu, me tambaya ko gudunmawarka a cikin shirin?
To na ji jawaban
To ina ansawa, na gode ƙwarai.
Na'am, Malam Aliyu.
Amma kwamishina, ka zo cikin mutane, amma kamata ka buɗe ka dan wani kwamishina ne, nuna kwamishina ne.
To ai Malam Aliyu, baka ji na gaya maka ina fama da jinya ba?
Ka ta ba.
Eh.
Eh, mai girma kwamishina yana fama da
Ina fama da jinya, Malam Aliyu, ayi min afuwa.
Yana da uzuri ne, yana fama da jinya.
Eh, amin, na gode ƙwarai.
Eh, to.
Yawa, to muna jin daɗin shirin, Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin ya Allah, Malam Aliyu. To na gode ƙwarai.
Muna godiya ƙwarai da gaske. A 08067556663 ita ce lambar da za a kira, kuma idan an kira a yi ƙoƙari a yi nesa da akwatunan talabijin, wanda hakan shi zai ba mu damar mu ji ku tangarab. Ga wani shi ma mun samu. Assalamu alaikum. To, mun rasa wannan kira. A mai girma kwamishina, me dangantaka ko ya za ka bayyana mana irin dangantakar da ke akwai tsakanin wannan ma'aikata taka da kamfunan da aka baiwa gudanar da waɗannan ayyuka tun daga hanyoyi da sauran
Eh to, yawa, ka san dangantaka ba ta wuce ta tsakanin.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana? Sai yana ga kila ko wannan layin yana da matsala. To muna da Airtel shi ma. In MTN ɗin ya gagara, akwai 08026872694, 08026872694, 08026872694 ko kuma 08067565663. Waɗannan su ne lambobin da za a kira a same mu don ba da gudunmawa cikin shirin. Na'am, mai girma kwamishina.
Yau babu wata dangantaka personal kamar a ce a'a tsakanin gwamna da waɗannan kamfani ko tsakanina da waɗannan kamfani.
Mm. Sai ta aiki.
Ana bi ne purely akan cancanta.
Na'am.
Misali yanzu kamfanin da aka yarda a ba aikin kwangilar airport, Triacta.
Mm. Mm.
Ai ga titi na misali ma sun yi daga Lalanta Sokoto Road zuwa gidan gwamna.
Mm. Na'am.
Sannan ga gwamnatin tarayya ta ba su daga nan Lalan ɗin har zuwa iyakanmu da Sokoto, Talata Mafara.
Mm. Na'am.
Sannan su suka gina airport ta Bauchi, suka gina ta Gombe, suka gina ta Yobe.
Mm.
Kaga suna da record.
Na ƙwarewa.
Yauwa, na ƙwarewa.
Mm.
Haka ma yanzu kamar wannan kamfanin da ake ba aikin hanyar nan, Ranchers.
Mm.
Yawanci ayyukan hanyoyin Kaduna da aka yi da El-Rufai ya gyara Kaduna su suka yi.
Mm. Na'am.
So alaƙa ce akan cancanta, ba akan wai a'a na san wani ko ya san wani ko wani ya san shi ba.
Mm.
Eh, insha Allah.
A dai tabbatar da na yi abin da ya kamata.
Eh, an yi abin kirki insha Allah.
Mm.
Eh.
To muna fatar haka.
Yeah.
Masha Allah. 08067565663. A yi ƙoƙarin yin nesa da akwatin talabijin duk lokacin da aka kira don mu ji ku. Assalamu alaikum. Ina ga ƙila akwai tangarɗa ga layin na sadarwa.
Ko network nake ji ba?
Akwai matsalar na network.
Eh, yeah.
Na'am. Wani abu mai muhimmanci da shi ma wannan gwamnati ta baiwa fifiko shine batun sha'anin samar da ruwan sha. Tunda an ce maganar ayyuka da ababen more rayuwa, za mu iya cewa wannan ma'aikata taka komi da ruwan ka ce.
Haka.
A wannan ɓangare ban sani ba me za ka faɗa masu kallon mu.
Eh, kamar yadda na fara bayani, ina iya tuna kwana sati biyu kamin zuwan gwamnatin da ma bari in magana, an yi watanni babban birnin jihar Gusau bai da ruwa.
Mm. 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 Ko da gwamnati ta hau akwai matsalar rashin ruwa.
Babu ruwa. Amma gwamnan nan take hau ya kafa kwamiti
Tabbas. Mm.
ya ba su aikin da yake son su yi.
Na'am.
Kuma cikin iyawar Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sunana Awal Ibrahim, mazaunin garin Talata Mafara, amma yanzu haka ina kallon ku daga nan samun ruwa garin Gusau.
To Malam Auwal, me gudunmuwarka cikin shirin?
To farko dai yana ma mai girma kwamishina barka da zuwa.
Ina ansa, na gode ƙwarai.
Kuma na ji daɗi sosai da ake gayyato ire-iren su don saboda mafi yawanci ba mu san ainihin executive councils ɗinmu ba. Amma irin wannan shiri yana ba da dama mu san waye kwamishinan kaza, waye kwamishinan kaza, waye kwamishinan kaza, mu san fuskar shi, mu san sunan shi.
Insha Allah.
Gaskiya ina jinjina ma wannan tasha ta NTA Gusau Irin wannan shirye-shirye tare da gayyato irin waɗannan manyan mutane.
To alhamdulillah.
Sai dai ni ma na ɗan so in yi ƙorafi, amma na ji wani ya riga ni da cewa na so a ce na ga fuskar kwamishina wanda ko gobe duk inda gan shi na ci karo da shi a Facebook zai iya ce ai wannan kwamishinan kaza ne.
Eh, to ai an riga an ba da ansa kan
Na ba da bayani ko?
Amma na ji uzurin shi kuma mun karɓi uzurin shi.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Na'am. A tambaya ta nan ita ce.
Na'am.
Kwanan baya mai girma mai daraja gwamna ya ziyarci ƙananan hukumomin Maradun, Bakura, Mafara da dai sauran wasu yankuna na Zamfara ta Yamma. A inda lokacin da ya kaddamar da taki da aka raba da sauran kayayyakin noma.
Na'am. Na'am.
A wannan lokacin mai daraja gwamna ya yi alƙawulla na wasu ayyuka wanda na ji ma shi kwamishina ya ɗan tsokaci daga wasu cikinsu da suka haɗa da tituna, da cewa in Allah ya yarda ba da daɗewa ba za a fara wannan ayyuka. To mu babban ciwon mu, abin da muka fi damuwa da shi a yankin Mafara shine jami'a. Kuma jami'a dai ta kowa a faɗin jihar Zamfara, dan ba mu da jami'a ta jiha. Eh, amma mai daraja gwamna ya yi magana akan wannan jami'a da cewa za a fara aiki, kuma kawo yanzu ɗalibai da dama suna nan suna karatu a wannan jami'a. Sai dai har yanzu maganar da gwamna ya ba mu ji an taɓa wannan aiki ba, illa dai na san TETFund suna nan suna ayyukansu, kuma wanda ya kamata a ce harkar ilimi yana ɗaya daga cikin ayyukan da ya kamata a ɗauka da muhimmanci kuma a fara su. Wannan dai shawara ce nake ba wa shi kwamishina a isar ga shi mai daraja gwamna da cewa babu lokaci. Wanda ya ɗauko wannan aiki ya ɗauko shi da niyyar ya gama, amma kuma ya ɗauko cikin ƙwararren lokaci. To alhamdulillahi, gwamna na da kishin wannan jiha, yana da kishin ci gaba da kawo ayyuka na ci gaban al'umma, musamman ɓangaren ilimi, lafiya da dai sauransu da kuma tsaro. To don Allah har ila yau muna so gwamna alƙawalin da ya yi, saboda irin wannan aiki babu lokaci. Don Allah a yi hoɓɓasa wurin ci gaba da fara wannan ayyuka. Ina mai girma kwamishina barka da zuwa har ila yau, da fatan Allah mai da shi gida lafiya.
Masha Allah.
Amin ya Allah.
Malam Awal Ibrahim kenan Mafara.
To Malam Awwal, zan yi tsokaci akan wannan abin da ka faɗa. Insha Allahu saƙon da ka bani zan isar da shi ga mai girma gwamna.
Mm.
Kuma kamin in isar da shi ga mai girma gwamna, zan isar da shi ga abokin aiki na, kwamishinan ilimi, Malam Wadato Madawaki.
Na'am. Wadatar na'am.
Yau yau ɗin nan insha Allah zan gaya masa suna in yayi magana da gwamna kamin ni ya gaya masa in Allah ya so.
To masha Allah.
Eh,
Bari mu ji wannan shi kuma. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Sunana Abdulwahab Ɗan Gusau
Abdulwahab Dangoso daga ina?
daga Bilbis.
Abdulwahab Dangoso daga Bilbis ta ƙaramar hukumar Tsafe. Me ya gudunmawarka ko tambayar ka a cikin wannan shiri?
Gudunmawa ta na farko dai ina mai girma kwamishina barka da zuwa.
To ina ansawa.
Ubangiji kuma Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah kuma Ubangiji ya kare maka wannan gwamnati, Allah ya kare maka.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Kudurin da yake yi na tsaron nan, Allah ya shige mashi gaba mai girma gwamna.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ya daidaita, Allah ya wulaƙanta duk wanda zai buƙatar mu ga mun kai ƙarshen wannan tsaro da ke gaban mu.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ya jagoranci na alkhairi, Allah ya mai da kai gidanka lafiya.
Amin ya Allah, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.
To Malam Abdulwahab, addu'a ce da
Ya Allah ya maka alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.
fata alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode, suna na Abdulwahab ɗan Gusau da ke Monitor Radio Nigeria ba yadda muka.
To masha Allah Abdulwahab, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am mai girma kwamishina.
Yawwa.
Eh.
So ina bayani akan meye ne kamin.
Na dangantaka tsakanin ma'aikata.
Yawwa, na gaya maka akan ba wata dangantaka personal.
Mm. Mm.
Dangantaka ce tsakanin ɗan kwangila da mai ba da kwangila.
Ta aiki. Mm.
Kuma an yi ta ne akan kyakkyawan fahimtar cewa kamfanin nan da muka ba ayyuka suna da cikakken ƙwarewa da za su yi aikin nan yadda kowa zai yaba insha Allah.
Mm. Mm. Kawo yanzu akwai wani ƙila ƙorafi ko wata rashin fahimta tsakaninku da su?
Eh, akwai misali ganin takurawa da muke musu idan mun ga aiki bai gamshe mu, mun ce a dawo a yi. To kaga yana kawo delay, yana kawo tsaiko.
Mm. Tsaiko. Mm.
Amma idan wani abu na cewa a'a, babu wani tarzoma, babu wani abu, suna aikin su.
Mm.
Sai dai in mun ga abin da bai dace ba, kamar yadda gaya muna da injiniyoyi a ko'ina, za mu gaya musu a dawo a gyara.
Mm. Kuma ku tabbatar da anyi abin da ya kamata.
Dole dole insha Allah.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
Wani abu mai muhimmanci a wannan gaɓa shine kula da irin waɗannan ayyuka idan aka yi su.
Don tabbatar da ganin an daɗe ana cin gajiyar su.
Masha Allah.
A wannan fage, wani ƙuduri ko tsari wannan gwamnati ta yi?
To wala na gode da kai min wannan tambaya, domin babban abin da yake bata mini rai, ka gani nan wani lokaci an mai da ni ma kamar mahaukaci. Zan fito gidana a mota, za ga na tsaya ina wa mutane lecture akan eh Ka ga an kashe maƙudan kuɗi an muku hanya, an yi magudanar ruwa, amma sai ga mutum ya yi shara ya watsa cikin ruwa.
In ka ga abin da bai kamata ba. Ya zuba ciki.
Sai ga wani ya zo ya bisa magudanar ruwa ya buga baca, ya aza kaya ne yana sayarwa. Komi aka sayi leda da mi sai ya kaɗa ciki.
Nan take ta cika.
To kaga mutane ba su la'akari da irin ci gaban da ake kawo musu. Ka gane ba?
Na'am.
Ai na faɗa, akwai mai shagon da na gani yana shara, ni mai magana. Ce min yayi da nace mishi, ranka ya daɗe, wannan sharan da kake zubawa ba ka neman almajiri ya kwashe?
Ya kai ta gona.
Sai sai ce ai akwai hukumar da gwamnati ta ɗora wa hakkin kwashewa.
Ta yi haka nan.
Nace to in ka taimaka zai rage maka wani abu ne. Ka gane abin da ke nufi?
Na'am. Na'am.
Su abubuwa ne waton muna nan muna ta faɗakarwa a rediyo, kuma muna sa hukumomin da aka ɗora wa a hakkin jan kunnuwansu su ja. Yau yau ɗin nan da ranar nan na wurin 'yan gwanjo, in ka zagayo ana aiki ne na mahaɗar hanyoyi.
Na'am. Na'am.
Ina gaya maka, na tarar da 'yan zarota, kwamandocin zarota suna faɗa da masu da kuli-kuli a kan hanya, a kan hanya, ka gane?
Na'am.
A kan hanya suka aza abun nan ɗin. Eh?
Kan hanya.
Eh. Sannan ga lalata kayan al'umma da sunan ganima da yake maka. Aiki, wai don tunanin cewa aiki zai kawo da sai ga mutane ɗai.
Tun kafin ma aikin ya kai wuri.
Eh, wani ma tunani ne. Sai kawai kaga sun je sun fara faffasa kaya na gwamnati. To wannan ba hasara ba ne ake jawo ma gwamnati?
Ƙwarai.
Maƙudan kuɗin da za a sake yin amfani a gyara waɗannan abubuwa, ai za a yi amfani da su a yi wani abu ci gaba.
A yi wani abu ƙwarai na cigaba.
To abubuwan da ke muke yi kenan. Amma insha Allah muna nan muna iya ƙoƙarin mu mu faɗakar da mutane, mu wayar musu da kai. In ta buwaya to sai a ɗauki matakin hukuntarwa insha Allah.
Tilastawa.
Eh, insha Allah.
To masha Allah.
Eh.
Bari mu ji wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sunana Shehu Isa
Shehu Isa daga ina?
Daga Tudun Wada.
To Malam Shehu, me gudunmawarka ko tambaya cikin wannan shiri?
Kuma mai girma kwamishina, barka.
To ina ansa har Shehu.
Ƙorafi na shi ne har da yau fa ban ga an koma ɓangaren ƙananan hukumomi ba domin ci gaba da ayyuka.
To. Ai ko
Don mun dai ga ana ta fasa Gusau ta ko ina, kuma alhamdulillah aiki ne mai inganci. To kuma mu 'yan Dauda ana yawan jan da yake ba ɗan Gusau nake ba gaskiya, ni ɗan sabon Isa, ɗan Isa ne, kuma ana mana ƙorafi. To Allah ya kira ga gwamna sauran ƙananan hukumomi su ci gaba da ayyukan nan.
To masha Allah, kamar yadda ni bayani, ai ayyukan gwamnati ai akwai hanyoyi da yawa waɗanda aka sa da za su shiga wasu ƙananan hukumomi.
Kwamishina ya ɗan taɓa bayani kan
Amma akwai babu ƙaramar hukumar mulki ko kuma in ce mazaɓa a yanzu
Cikin mazaɓu 147 da muke da su.
babu mazaɓar da za ta ce ba ta ga wani abin da ake da gwamnati, babu ta.
Na'am.
Babu.
In bata gani ba wanga ɓangare.
Eh, in bata gani wanga fanni ba na ruwa ba, za ta gani na ilimi, za ta gani na lahiya.
Na'am.
Insha Allah babu wannan mazaɓa ɗin. Eh, makarantun ne, asibitoci ne, ruwan sha ne, insha Allah kowane yanki za a gyara su. Ana nan ana yi insha Allah.
Bari mu ji wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Kana magana da Sakina Lawali.
Sakina Lawali.
Bilbis.
Ok, Bilbis. To me gudunmuwarki?
Ina ma mai girma kwamishina barka da
To ina ansa Sakina.
Na'am Sakina, me gudunmuwarki, lokaci na hararen mu.
To gudunmuwa ta shi ne muna masu murna, muna masu fatan alkhairi.
Na'am. To kusan an
To an
Kuma mun ji daɗin wannan gwamnati, mun dangwala tabbas, kuma mun dangwalo alkhairi bisa ga izinin Allah.
to. Eh, ba ku yi da na sani ba kenan.
Masha Allah. Masha Allah.
To sannan alhamdulillahi mu dai ɓangaren mu ɓangaren tsaro, alhamdulillahi sauƙi ya samu bisa ga izinin Allah.
Masha Allah.
Kuma ga ayyuka na ci gaba.
Na gyaran jiha da kuma gyaran local government da aka yi. Ubangijin girma rahama, Allah ka inganta abu.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ya shige muku gaba.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ka hitar da ku kunyan makiya da mahassada albarkacin Annabi da Alƙur'ani.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
To masha Allah.
Mu kan gwamnatin Dauda, alhamdulillah, Allah ka kare ku daga sharrin mai sharri.
To masha Allah. To masha Allah.
To muna godiya.
Tsawon shekaru na akalla zan yi 35, amma ba a taɓa ci gaba irin wannan ba a jihar Zamfara.
To masha Allah. To masha Allah.
To mun gode.
To masha Allah.
To masha Allah.
Allah shi mai da kwamishina gida lafiya albarkacin Aziza wa ƙatil wasi'a.
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin.
To muna godiya.
Sunana Sakinatu Lawali Ziki.
To Hajiya Sakina, na gode da addu'a ƙwarai, mun gode ƙwarai, Allah ya biya ki, Allah ya saka miki.
Hajiya Sakina, muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, Allah ya saka.
A wani abu mai muhimmanci da kafin mu rufe ya kamata mu ji daga bakin mai girma kwamishina shine a kwanakin baya Majalisar Zartarwa ta jiha ta sanar da wani mataki da ta cimma na yin wuraren da manyan motoci za su riƙa fakin, musamman a nan garin Gusau.
Ya.
Shin ina aka kwana game da wannan aiki?
Alhamdulillahi, wannan an rataya shi a ma'aikatanmu da ma'aikatar gidaje.
To.
Kuma aka yi kwamiti, kwamitin da ya je nemi wurare guda biyu, hanyar Zaria da hanyar Sokoto.
Mm. Na'am.
An samu waɗannan wuraren, yanzu ana nan ana zane akan yadda wurin zai kasance guda biyu.
Mm. Mm.
Kuma insha Allah ba daɗewa ba, in fact shekaran jiya da aka ƙare taron zartarwa, gwamna abin da ya gaya min, kamin ka wuce asibiti ka tabbatar da ka kawo muna memo akan wannan wurin parking tireloli da manyan motoci.
Na'am.
Ya ƙalubalance ni, kuma alhamdulillahi injiniyan mu na civil yana nan, kuma abokin aiki ne na art and building yana nan, kuma suna nan suna kan aiki akan insha Allah za mu yi.
Masha Allah, to Allah ya tabbatar.
In Allah ya so.
Wani abu shi ma da Majalisar Zartarwa ta cimma a kwanakin baya shine batun katafariyar makarantar nan da aka soma ginawa a Shinkafi ta Bafarawa.
Amin ya Allah. Ta Bafarawa? Eh.
An ce kamar gwamnatin jihar Zamfara ta karɓe ta.
Eh, abin ai ba Allah da ya kira akan maganar university ta Mafara ta jiha, university ta jiha ta Mafara.
Ta jiha da Amawara. Mm. Na'am.
To kaga in ƙara nuna masa cewa mai girma gwamna abun na a zuciyar shi.
Na'am.
Kansil ɗin da muka yi magana, an yi maganar akan cewa zai yi ƙoƙari shi Bafarawa ya ba mu farashin shi.
Mm.
Mun nemi masana wanda suka san yadda aka ba da ƙimar wuri, sun yi nasu aiki sun kawo mana.
Wuri. Mm.
To yanzu abin da ya rage tsakanin gwamnati da mai saye da mai sayarwa a daidaitu.
Mm. Na'am.
Saboda abin da a ƙudurin gwamna, wannan wurin zai iya zama wani ɓangare, wani sashe na jami'ar jiha da ke Mafara ya zama an kai shi.
Mafara. Mm.
Misali ana iya cewa a kai kamar a ce masu koyon likitanci ko masu koyon law ko masu ka gane shari'a.
Eh, tsangayar su ta koma can.
Eh, ya zama nan gurin su ne.
Mm. Na'am.
Ba wai za a saye shi ba ne ya zama a'a.
Mm.
Wani sashi ne da ma na university jami'ar jiha an ƙara faɗaɗa ta.
Mm. Kaga an ƙara faɗaɗa wurin. Na'am.
Eh, to yanzu maganar ta kai cewa an naɗa kwamiti da zai je ya zauna da Bafarawa ya gaya mai ga abin da mu muka taya, ga abin da ya ce yana so ya sayar, kuma ga abin da muka taya insha Allah.
Mm. Mm. Masha Mm. Mm. Mun ji tarin nasarori da kuma ƙudurora na alkhairi da wannan gwamnati take da su ƙarƙashin wannan ma'aikata taka. Me kake gani a matsayin babban ƙalubale na aiwatar da waɗannan ayyuka?
Rashin kuɗi.
To.
Ai da a ce ba mu tarar da an kassara Zamfara da ta ɓangaren kuɗi da tattalin arzikin ƙasa ba, ina gaya maka da ƙaramin lokaci Zamfara za a mai da ita wani, za mu iya jayayya da kowane irin jiha. To amma ƙato yana yin komi ban da biki ba kuɗi. Ka gane nufi na? Muna da ƙudurora da yawa a cikin zukatanmu. Amma tare da la'akari da dole fa sai kana sara kana dubin bakin gatari.
Bakin gatari. Mm.
Ka gane nufi na? Muna da ƙudurora da yawa, amma kuma muna son insha Allah mu bi su a hikimance, a yi su so da tabbatar da cewa roman demokradiyya kai ma al'ummar Zamfara insha Allah.
To muna fatan haka. Ana nuna mani lokacin da aka ɗiban ma wannan fili ya kawo jiki. Amma a gurguje, mai girma kwamishina, da me za ka rufe wannan gaba?
Da zan rufe wannan hira da kira guda biyu. Na ɗaya, zan yi godiya ga al'ummar jihar Zamfara, musamman waɗanda suke haƙuri da dukkan da cewa dukkan duk da yake cewa ga mu da ƙudurora da yawa, amma babu kuɗi, rashin kuɗi ya samu aiwatar da abun nan cikin cikakken lokaci, amma muna bakin ƙoƙarinmu kuma suna yi mana uzuri. Kuma ina roƙo gare su ci gaba da yi mana addu'a. Faɗan da muke da rashin tsaro Matsalar rashin tsaro a Zamfara sun gani ana samun nasara. Insha Allah addu'a su ce da kuma ƙoƙarin gwamnati. Su zage da addu'a. Gwamna ya sha alwashin babu sulhu. Mu ma da ke tare da shi mun ce babu sulhu. Domin wani irin sulhu ne ba a yi da mutanen nan ba abin gani ba. Na uku, nan cikin babban birnin jiha, mutanen da suka bar mu muka yi aiki, duk da yake ba su kuɗin su na diya.
Diya.
Mai girma gwamna yana nan yana shiri za a biya su, amma kan zaƙuwan da suka yi su ma suna son ci gaba. Suka bar mu aka rusa gidajensu, wasu aka taɓa wurin kasuwancinsu, aka yi waɗannan ayyuka tare da yaƙini da yarda cewa gwamna zai biya su, kuma aka yi wannan. Ina musu kyakkyawan godiya. Sannan da ƙarshe zan kira ga matasa da ke waɗannan aikin ta'addanci na zuwa suna lalata kayan gwamnati da su tsoron Allah su bari. Talauci dai ba nan kaɗai Zamfara ake yin talauci ba, ko ina akwai talauci. Saboda haka su yi haƙuri, su ba mu goyon baya da haɗin kan da duk ya kamata. Insha Allahu nan gaba su ma gwamnati za ta kula da kansu su samu abin in Allah ya so. To na gode ƙwarai.
Masha Allah. Masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga yadda ta kaya a shirin da muke ciki na wannan mako, inda muka karɓi bakuncin mai girma kwamishinan ayyuka da samar da ababen more rayuwa na jihar Zamfara, Honorable Lawal Barau Bungudu. Kun dai ji inda aka fito, inda ake da ma inda aka dosa game da ƙudurin da wannan gwamnati take da su ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal, musamman waɗanda suka shafi wannan ma'aikata kai tsaye. Godiya ta musamman ga mai girma kwamishina bisa damar da ya samu ya karɓa wannan goron gayyata ta. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai.
Sai kuma 'yan rakiyar mai girma kwamishina da suka hada da Alhaji Muhammad Garba Gusau da daraktan kuɗi na wannan ma'aikata Alhaji Abubakar Mande da kuma daraktan kula da gine-ginen hanyoyi na ma'aikatar a Injiniya Amiru Musa, sai kuma jami'in hulɗa da jama'a na ita ma'aikatar Awal Umar. Muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin ɗaukacin abokan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke cire ku. Salamu alaikum, haɗu a wani makon.
Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tanana. Wa za ya mai da halin.